رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, wanda muke karanta littafin almajalisar Ramadaniyya, wanda yau insha Allahu ta'ala ba mu gushe ba muna cikin abubuwan da suke ɓata azumi. Haɗuwanmu da ta gabata mun tsaya kan abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi, wanda insha Allahu ta'ala yanzu za mu tashi abu na biyar daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi. Malai alkhamis, abu na biyar shine at-taqayyu, shine amai. Amai yana daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi, wanda idan an yi shi to azumi ya lalace. Malai huwa istikhraju at-ta'am min al-ma'ida amdan, shine mutum ya fitar da abinci daga huhunsa da gangan. Ka fito da abinci daga cikin cikinka da gangan, wannan azumi ya lalace. Ma'ana ka ƙago amai ko ka ƙirƙiro amai da gangan ka yi, to azumin ka ya lalace. Sawa'un kana bi idkhali sa'im yadahu fi famihi, wajen ƙago amai din ta hanyar mutum ya saka hannunsa a cikin, mai azumi ya saka hannunsa a bakinsa don ya yi amai, aw ta'ammudan nazar ila shay, ko kuma da gangan ya dinga kallon wani abin kasanta wanda zai tayar masa da hankali, fataqayya, sakamakon kallon wannan abin har yayi amai. Aw ta'ammada shammu shay yaj'alhu yataqayya, ko kuma da gangan ya dinga shakar wani abu, wannan wanda wannan abin da yake shaka ya san cewa zai iya sa shi yayi amai, kuma ya ci gaba da shakar abin har yayi amai. Malai ce fa hadha kulluhu yufsidu as-sawm wa yubtiluhu, duk waɗannan abubuwan suna ɓata azumi, suna lalata shi. Shi yasa duk mutumin da ya sa hannunsa a bakinsa da gangan ya janyo amai yana azumi, ko ya dinga kallon wani abin da zai sa shi amai har yayi aman, ko kuma ya dinga shakar wani abin da zai isa shi amai yayi aman yana azumi, to azumin sa ya lalace. Yace amma in kana alqai bidun ikhtiyar sa'im, amma idan wannan aman ya zo ne ba tare da zaɓin shi mai azumin ba, fala shay fi, wannan babu komai. Ma'ana rashin lafiya ce ko larura, ko ya hau mota sai irin warin hayakin mota ne ya taso kafin a yi wani abu haka amai ya zo, to duk wannan babu komai a kansa. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da mutala sabata a gare shi yake cewa man zara'ahu qai'un wa huwa sa'im falaysa alaihi alqada. Duk mutumin da amai ya zubo masa, ya zo masa yana azumi, wannan ba zai rama ba. Wa in istaqa, amma idan shi ya janyo aman ya aman, falyaqdi, wannan dole sai ya rama wannan azumin. Amma in aman ne ya zo, wannan babu laifi, ba zai rama ba tunda ba shi ya janyo shi ba. Wannan shine abu na biyar daga cikin abubuwan da suke bata azumi, shine ainihin wato amai in an yi da gangan. Abu na shida daga cikin abubuwan da suke lalata azumi shine khuruju damil haidi wan nifas, fitar jinin al'ada, jinin haila da kuma fitar jinin biki. Duk macen da take azumi, tana cikin azumi al'ada ta zo mata ko jinin biki ya zo mata, to azuminta ya lalace. Fa innahu min almar'a, daga mace, fa innahu yufsidu siyam, jinin haihuwa ko jinin al'ada yana bata azumi. Fa mata ra'at almar'a athna'a sawmiha, duk lokacin da mace ta ga damal haid, ta ga jinin al'ada a lokacin da take azumi, aw daman nifas, ko ta ga jinin biki a lokacin take azumi, faqad fasada sawmuhuma, faqad fasada sawmuha, wannan azumin sai azumin ta ya ɓaci. Wa alaiha qada'uhu, wajibi ne akan ta tarama wannan azumin in kana sauman wajiban, idan azumin ya zama na Ramadan ne ko na wajibi ne.
Ma'ana mace ce tana cikin azumin nafila, sai jinin al'ada ya tsinke mata, ko jinin biki ya tsinke, ko jinin haihuwa ya tsinke mata, wannan shikenan azuminta ya lalace, amma ba za ta rama wannan azumin ba. Amma tana cikin azumin watan Ramadan, ko azumin ramuwa na Ramadan, ko azumin wajibi na bakance, sai jinin al'ada ya zo mata, ko jinin biki ko jinin haihuwa, to wannan azumin ya lalace kuma dole sai ta rama shi. To sai malai ke cewa ala sa'im, ya zama wajibi ga mai azumi ijtinabul mubalagha, ya nisanci kaiwa matuƙa filistin shaƙa inda alwudu, wajen shaƙa ruwa a lokacin alwala. Ma'ana mai azumi ya daina jan ruwa sosai ya shiga hancinsa a lokacin da yake alwala. Me yasa? Khashiyata dukhulil ma min majaril anf, jin tsoron kar wannan ruwan ya shiga ta magudanar hanci, fa yasul ila jawf, har ya gangaro ya shiga cikin cikinsa. To wannan kaga zai iya ba da matsala, shi yasa sai ya shaƙar ruwa sama sama. Malai ce wasiwak fi nahari Ramadan. To menene hukuncin yin aswaki da rana a watan Ramadan? Ya halatta mai azumi yayi aswaki da rana a watan Ramadan ko bai halatta ba? Su malai ce wasiwaku fi nahari Ramadan, yin aswaki da rana a lokacin watan Ramadan, awwaluhu wa akhiruhu, da farkon rana da kuma ƙarshen rana, mustahab, duk mustahabi ne. Ya halatta mutum ya aswaki da safe, ya halatta mutum ya aswaki da rana, ya halatta mutum ya aswaki da yamma. Sabanin waɗansu malamai da suke cewa in rana ta yi zawali to ba za ka yi aswaki ba. A'a, kowane lokaci mustahabi ne mutum ya aswaki. Wa fadilatun, kuma ma'ana falala ne idan mutum ya wannan aswakin. Yustahabbu al-iktharu minhu fi nahari Ramadan wa ghayruhu, an so mutum ma ya yawaita yin azumi, ma'ana ya yawaita yin aswaki da rana a watan Ramadan da ma dai lokuta da dama ya yawaita yin wannan aswakin saboda tsafta da kuma tsaftacewa. To wannan shine majalisi na shida, na bakwai kai daga cikin majalisin wannan makaranta mai albarka na Ramadan, shine abubuwan da suke bata azumi. Malam ya ambata mana abubuwa kusan guda shida. Ya ce abu na farko, saduwa da mace da rana da watan Ramadan. Abu na biyu shine abu na biyu, fitar da mani da gangan ga mai azumi wanda ya nufi hakan. Abu na uku, ci da sha da gangan ga mai azumi da abin da yake biyo bayansu. Abu na huɗu, fitar jini daga jikin mutum, musamman jini in ya zama mai yawa ne. Abu na biyar, yin amai ga wanda ya kago wannan aman da gangan. Abu na shida, fitar jinin al'ada da jinin biki ga mace. To waɗannan su ne abubuwa guda shida wanda suke warware azumi. Malai ya ce wallahu a'lam. Majalisi na takwas daga cikin majalisinmu na Ramadan wanda za mu tashi a kansa shine ahkamu qada'is siyam, hukunce-hukuncen rama azumi. Ya ake ramuwar azumi? Wane mataki ake ɗauka na rama azumi? Mun san dai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ka'ida guda ɗaya cikin Alƙur'ani. Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wannan ka'ida ce qur'aniyya. Allah ya ce wa man kana minkum maridan, duk wanda ya zama a cikin ku ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko yana hali na tafiya, fa aftara, sai ya ci abinci, fa iddatu min ayyamin ukhra, sai ya samu waɗansu kwanaki daban bayan Ramadan ya wuce kidaya sai ya rama. To ya ake ramuwa? Yaya ake ramuwar azumin watan Ramadan? Abu na farko, malai ce man aftara li udhrin, duk wanda ya ci abinci saboda wani uzuri, wajaba alaihi qada'u ma fatahu, wajibi ne ya rama abin da ya kubuce masa na kwanaki. Ya ci abinci saboda uzurin rashin lafiya, ya ci abinci saboda uzurin tafiya ko makamantansu, to wannan wajibi ne ya rama adadin kwanakin da ya ci abinci idan Ramadan ya wuce. Malai ce wal aula, amma abin da ya fi wajen ramuwar al mubadara bil qada, a gaggauta ramawar, a yi himma a gaggauta ramuwar. Me yasa? Li ibra'i dhimma, saboda kuɓutar da wuyaye, ma'ana saboda mutum ya kuɓuta daga wannan nauyin da yake akan wuyansa, ya kuɓuta shikenan. Shi yasa ake so a yi gaggawa wajen ramuwar azumi don mutum ya kuɓuta, dan kar ka yi jinkiri wani abu ya faru, ware ka gaggawa ka rama. Abu na farko kenan. Mala ya ce wali annal insan la yadri ma yu'rad lahu fil mustaqbal ayyamihi, domin shi mutum bai san abubuwan da za su iya bujuro masa a nan gaba a cikin kwanakin rayuwarsa ba. Allah ya ce faqad yu'rad lahu ma yamna'uhu min al-qada, ba ma yake wani abu ya bujuro masa wanda zai hana shi ramuwar. Aw qad yafju'uhu al-ajal, Ba maki kuma ajalin shi ya zo fa ya tahassar, ma'ana ba maki ya mutu. Kaga dole wannan zai waye gari yana nadama akan abin da yayi. Saboda haka dai gware ya gaggawa. To kaga nan duk mutumin da ya ci wani abinci saboda wani uzuri, to sai ya kidaya adadin kwanakin da ya ci, sai ya rama wannan azumin. Ita kuma ramu wannan ana so a yi gaggawa a cikinta. Me yasa ake so a yi gaggawa wajen rama azumi na wajibi? Allah ya ce abu na farko, da mutum ya kuɓuta, ya zama babu wani bashi a kanka, babu wani bashi a wuyanka, kuma ka sauke nauyin da ke kanka. Abu na biyu, dan ɗan adam bai san nan gaba me zai faru a kwanakin shi ba. Gobe me zai faru, jibi me zai faru, gata me zai faru, nan da sati ɗaya, nan da wata ɗaya, nan da shi, duk me zai faru. To gara mutum ya gaggawa ya rama shi kenan. Wala Allah wani abun da zai hana ka ramo zai iya bujuro maka, wata larura ta rashin lafiya ko dai wani abu, ko kuma kwanakin ka su kare baka sani ba. Kaga sai ka mutu ka koma ga Allah da nauyi a kanka, kuma sai ka zo kai nadama. To wannan shine abin da ya kamata. Sai malai ya ce wa in akhara al-qada, idan mutum ya jirkinta ramuwar azumi ila sha'aban, har zuwa sha'aban, jaza, ya halatta. Ma'ana mutum ne ya sha azumin watan Ramadan saboda ta larura, bayan azumi ya wuce Shawwal bai rama ba, Zulqa'ada bai rama ba, Zulhijja bai rama ba, Al-Muharram bai rama ba, Safar bai rama ba, Rabiul Awwal bai rama ba, Rabiul Akhir bai rama ba, Jumada al-Ula bai rama ba, Jumada al-Akhir bai rama ba, Rajab bai rama ba, sai Sha'aban ya rage saura wata ɗaya Ramadan ya zo, wani Ramadan ɗin ya dawo sai ya rama. Malamai suka ce wannan ya halatta, amma dai da ya yi gaggawa ya fi, amma in ya bari sai Sha'aban dab da Ramadan shi ma ya halatta. To sai malai ke cewa dalili, me dalili akan haka? Wa yashhadu lahu qawlu Aisha radiyallahu anha. Abinda yake shaida akan abinda muka faɗa shine magana na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Kana yakunu, ma'ana take cewa kana yakunu alayya sawmin Ramadan, ya zama za a waye gari wani lokacin akwai azumin Ramadan a kaina, fama astati an aqdi, ba ni da iko in rama illa fi Sha'ban, har Sha'ban ya zo. Saboda al'amura na rayuwa, abubuwa na ɗan adam da sukan iya bujurwa, ba ta samun dama ta rama sai Sha'ban. Wannan babu laifi. Qala Yahya ibn Sa'id, ɗaya daga cikin masu rawaito hadisin, yake cewa ta iya yi wa ashugul min annabi sallallahu alaihi wasallam bin nabi, ta iya wa wannan rashin shagaltar da ta samu bata rama bi daga annabi ne, yakan sa ta abubuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi, ko kuma da manzon Allah ta shagaltu da manzon Allah hidima, ma'ana ta shagaltu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, ta yi masa wannan, ta yi masa wannan, ta yi masa wannan, ta yi masa wannan. To shi yasa saboda wannan shagaltuwa har ta samu dama ta rama wannan azumin ba har watan Sha'aban. Da wannan ne waɗansu malaman suke cewa idan wani abu ne ya bujuro maka ka shagaltu baka samu dama ka rama ba har Sha'aban, babu laifi. Amma idan ba abin da kake haka kawai ka kirama, wannan abin da ya shine ka gaggawa ka rama in dai ba tare da wani abu da zai iya bujuro maka ko ya shagaltar da kai ba. To sai malai ke cewa man aftara shahar Ramadan kamilan li udhrin, wanda shi gaba ɗaya Ramadan ɗin abinci ya ci, ko gaba ɗaya Ramadan ɗin ya sha, bai yi azumin Ramadan ko ɗaya ba. Me yasa? Saboda wani uzuri, saboda wani uzuri da ya bujuro masa sai ya sha azumi gaba ɗaya, ko rashin lafiya ko wata tafiya ko larura, sai ya sha azumi gaba ɗaya. To wannan wajaba alaihi qada dhalika shahar, wajibi ne ya rama wannan watan gaba ɗaya. Fa in kana 29 yawman sama 29 yawma. In ya zama wannan azumin da aka yi wanda shi bai yi ba, al'umma sun azumci watan ne kwana 29, to shi ma in ya tashi ramawa sai ya rama azumi 29. Wa in kana zalika shahar 30 yawman, amma idan wannan watan da ya sha azumi bai yi shi gaba ɗaya ba saboda wani uzuri, mutane su kuma gaba ɗaya suka yi azumin, to in ya tashi rama wannan azumin na wannan watan sama 30 yauma, sai ya rama wannan watan kwana 30. Falqada'u yuhki al'ada, malai ita ramuwa tana hikaito yi ne, ma'ana abinda baka yi ba shi zaka rama. Su lokacin da suka yi ada'in azumin, lokacin da al'umma suka yi wannan azumin 29 suka yi, to kai ma in ka tashi zaka rama 29 zaka yi. Ko kuma lokacin da al'umma ta yi wannan azumin 30 ta yi, to kai ma in ka tashi zaka rama 30 zaka rama. Kawai magana ta magana malai ta wal aula, amma abin da ya fi wajen rama azumi na wata ɗaya da mutum ya sha shine attatabo fi siyamil Ayyamil maqdiya, shine ya bibiyar da azumin a cikin kwanakin da zai rama wannan azumin. Ma'ana idan ana bin mutum azumi na wata ɗaya gaba ɗaya ya sha bai yi shi ba, saboda wata larura ta bujuro masa bai samu ya yi wannan azumin na wata ɗaya ba, to abin da ya fi in ya tashi ramawa shine ya yi azumi a jere da juna na wata ɗaya cir, kar ya yadda ya sha a tsakaninsu. Wannan shine abin da ya fi. Wale ce wa in farraqaha, amma idan ya raba din fala ba, wannan babu laifi, ramuwa ce tunda ba a cikin watan Ramadan ba ne. Idan ya ce bari yayi 10 wannan watan, wani watan yayi 10, wani watan yayi 10, yayi daidai. In kuma ya ce bari gaba ɗaya jera su yayi wata ɗaya, shi ma yayi daidai. Amma dai abin da ya fi shine ya jera su gaba ɗaya yayi na wata ɗaya. In 30 aka yi a baya shi ma yayi 30, in 29 aka yi a baya shi ma yayi 29. Wala ya ce wa in tadayaqa shahr sha'ban wa lam yabq minhu illa bi qadri ayyam al-qada wajaba alayhi siyam tilka al-ayyam. Idan kuma bai riga ya rama wannan azumin ba, ma'ana mutum ne ake mashi azumi na wata ɗaya, bai rama ba har sha'aban ya zo. Yanzu tunda sha'aban ya zo babu yadda za a yi ya rarraba azumin, tunda na wata ɗaya ake bin shi kuma saura wata ɗaya a fara Ramadan. To sai ya ce wajibi ne akan sa yayi azumin a jere a nan kare rarraba. Me yasa? Tunda in ya rarraba dole zai samu matsala, bai gama ba Ramadan zai shigo. Shi yasa wajibi ne a nan sha'aban gaba ɗaya ya shi a jere. Malai ya ce wala yajuzu ta'khirul qada ila Ramadan ath-thani, baya halatta mutum ya jirkinta azumi har zuwa wani Ramadan na biyu. Kamar yaya? Mutum ne ake bin shi azumi misali na kwana 5, ya ƙi ya rama wannan azumin har wani azumin Ramadan ɗin ya zo na biyu. Tunda Ramadan ya zo an fara, to kaga ramuwa tana kan shi kenan. Yanzu ba zai rama wannan azumin ba sai bayan idan wannan Ramadan ɗin ya wuce. To mala yake cewa fa idza jaa Ramadanu Thani, idan Ramadan na biyu ya zo bai rama wannan azumin na wancan Ramadan na farko ba, wa alaihi sawmu min Ramadan al-awwal, akwai azumi na Ramadan na farko a kan shi, ana bin shi azumi 10 na watan da ya wuce, na shekarar da ta wuce, bai rama ba har wani watan azumi yanzu gashi ya zo, to ya zai yi? Malai ce sama shahar Ramadan al-hali, abin da ya fitun da Ramadan ya zo dole ne ya azumci na wannan Ramadan din da ya zo na yanzu, ya bar waccan ramuwar sai kuma bayan wani azumin. Ya ce thumma qada ma fatahu min Ramadan al-awwal, sannan in ya gama wannan azumin gaba ɗaya na wannan watan da ya zo sai kuma ya rama abin da ya sha, abin da ake masa din na wancan azumin da ya wuce na watan farko. Malai ce fa in kana tarakahu li qada'i sawm bi udhrin, idan ya zama tamakkanu, idan fa in kana tarakahu li qada'i sawm bi udhrin li adami tamakkunihi, idan ya zama cewa ya bar rama wannan azumin ne saboda wani uzuri, ma'ana bai rama azumin, ya ƙi rama azumin ne saboda wani uzuri da ya bujuro masa har wani azumin ya zo bai rama ba, ba shi da lafiya ne ko tafiya ya ko wata larura, har wani azumin ya zo bai rama ba, to mala ya ce kafa alaihi kafa anhu alqada. To idan wannan Ramadan na biyu ya wuce, in ya kawai abin da zai shine sai ya rama, in ya rama shikenan babu komai a kansa. Misali mutum ne ake bin shi azumi guda 10 na Ramadan da ya wuce, ana nan ana nan bai rama ba har wani azumi ya zo. Idan wani azumin ya zo, yanzu abin da zai sai ya ƙoƙari ya yi wannan azumin da ya zo. Idan wannan azumin da ya zo idan ya yi shi ya wuce, to yanzu tunda azumin nan ya wuce yanzu kuma zai rama na wancan azumin. To in ya zo ramuwa ya zai yi? To sai malamai suka ce idan ya zo ramuwa ana kallon me yasa ya bari har wani azumin ya zo. Idan abin da yasa ya bari har wani azumin ya zo larura ce ko wani uzuri ne wanda bai samu dama ya rama ba, to in ya tashi kawai sai rama wannan azumin guda 10 shikenan babu komai a kansa. Malai ce amma wa in farrata, amma idan sakaci yayi da gangan ya ƙi ya rama wannan azumin har wani azumin ya zo, walam yaqdi ma alaihi, bai rama abin da yake a kansa na azumi ba, hatta da khala alaihi Ramadanu Thani, har wannan Ramadan na biyu ya shigo bai rama wancan azumin da ake mashi na Ramadan na farko ba. Malai ce faqad qala ba'du ahli, to a nan malamai sun yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce yaqdi ma alaihi, na farko da zai rama wannan azumin idan ya gama da wannan azumin na Ramadan, sannan wa yut'imu an kulli yawmin nisfi sa min qutil balad. Sannan in ya zo ramuwar kuma kowane na wannan guda 10 din, kowane ɗaya idan ya kai sai ya ciyar da miskini rabin sa'i, rabin kwano na abincin da ake ci a garin. Ma'ana kenan bayan ramuwa kuma akwai wani abu akan shi mai ciyarwa. Dole ne kenan in ya kai azumi, in dai da gangan ne ya saka ci rama har wani azumin ya zo, to in ya rama in azumi ya wuce to kuma sai ya yi ciyarwa. Dole duk azumi idan ya kai ya samu rabin kwano ya dafa Ya ciyar da miskini. Haka wani azumin har ya gama wannan azumin nashi na adadin abin da ake bin shi. Wannan shine abin da waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a babu komai a kansa. Amma dai abin da ya fi inganci shine wannan tafsili din. Idan wani uzuri ne ya hana shi ramawa, bai rama ba har wani azumi ya zo, to idan azumin ya wuce in ya rama shi kenan. Amma idan kuma da gangan ne ya ƙi rama har wani azumi ya zo, to idan azumi ya wuce in ya rama kuma sai ya ciyar, kamar yadda na yi bayani a baya. To sai malaka cewa man mata, duk mutumin da ya rasu, qabla an yaqdi ma alaihi, kafin ya rama abin da yake akan shi. Qabla an yaqdi ma alaihi li udhrin bihi, mutum ne ya rasu ana bin shi azumi, kafin ya rama wannan azumin da ake bin shi, amma bai rama wannan azumin ba ne saboda wani uzuri. Mutum ne a watan Ramadan ya sha azumi guda 5 saboda baya da lafiya. Da Ramadan ya wuce haka rashin lafiyar nan ta ci gaba, bai samu ya rama ba saboda wannan rashin lafiyar har Allah ya masa rasuwa. Wannan falashe alaihi, wani babu komai a kansa. Mutum ne da Ramadan ya sha azumi 5 ko 10 ko 20 saboda ba shi da lafiya. Bayan Ramadan ya wuce bai samu dama ya rama ba, mai yiwuwa saboda dai rashin lafiyar tana nan bai warke ba, har Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa, ana bin shi wannan azumin 5 ko azumi 10. To nan malamai suka ce babu komai a kansa, sannan ba za a rama masa wannan azumin ba. Amma wa man tamakkana min alqada wa farrat, amma duk mutumin da ya samu damar rama azumi bayan azumi ya wuce yayi sakaci bai rama ba, ma'ana da Ramadan yayi tafiya ya sha azumi 5 ko 10, ko kuma da Ramadan al'ada ma'ana jini ya zo mata ta sha azumi 5 ko 7 ko 3, ko kuma da Ramadan ya rashin lafiya ya sha azumi 5 ko 10 har Ramadan ya wuce. Da Ramadan ya wuce ya samu dama ya rama ko ta samu dama ta rama, amma ya ƙi ramawa ko ta ƙi ramawa saboda sakaci. Wannan malamai suka ce har Allah ya masa rasuwa, to sama anhu waliyuhul ayyam allati tamakkana min qada'iha wa lam yaqdiha. To wannan waliyansa, ƴan uwansa, dole ne su rama masa wannan azumin na kwanakin da ya samu dama ya rama din ya ƙi ramawa. Idan kwana 5 ne ya samu dama ya rama ya ƙi ramawa, ƴan uwansa za su rama masa. Idan kwana 10 ne ya samu dama ya rama ya ƙi ramawa, ƴan uwansa za su rama masa. Idan kwana 3 ne ta samu dama ta rama ta ƙi ramawa, ƴan uwanta za su rama mata. Su ne waliyai. In aka ce waliyai su ne musamman na farko 'ya'ya, bayan 'ya'ya maza, 'ya'ya mata, ɗanan jikoki, ma'ana a gangaro ga 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, 'yan uwa uba ɗaya, 'yan uwa uwa ɗaya. Wa'annan su za su tarayya duk su rama mutum azumi idan ya sha ya kirama da gangan. Amma in ba da gangan ba ne ya kiramawa, larura ce ta rashin lafiya ba ta sake shi ba har Allah ya masa rasuwa, wannan babu komai akan sa kuma ba za a rama masa ba. Me yasa? Saboda hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa man mata wa alaihi siyam, duk mutumin da ya mutu ana bin sa azumi, sama anhu waliyuhu, wannan waliyinsa sai ya rama masa wannan azumin. Amma wanne ne ake ramawa? Shine wanda mutum ya sakaci bai rama ba. Amma wanda mutum larura ta sa ya rama, wannan babu komai a kansa. Na'am. Malai ce man mata, wannan hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari da Muslim ne suka fitar da wannan hadisi. Gabar magana ta gaba, man mata wa alaihi siyam nazar, duk mutumin da ya rasu akwai azumi, yana da azumin bakance a kan shi. Abinda ake nufi da bakance shine mutum ya ɗauki alkawarin yin wani azumi idan Allah ya tabbatar masa da wani abu da yake buƙata. Kamar ya ce in Allah ya bani lafiya daga cikin wannan larura da nake fama da ita zan yi azumi 3, ko in Allah ya bani iko na je aikin hajji zan yi azumi 10, ko in Allah ya bani buɗe a cikin kasuwanci na zan yi azumi kaza. Wannan duk bakance ne. To mutum sai ya faɗi wannan, kuma sai aka gari ya mutu bai azumin ba, to me hukuncinsa? Wa amakkanahu alqada, kuma lokacin da ya bakancan nan ya samu dama ya rama wannan azumin na bakance da ya ɗauka kansa alƙawari, walam yaqdi, bai rama ba. Shi ma in ya mutu bai rama ba, sama anhu waliyuhu, shi ma waliyansa sai su rama masa wannan azumin, bi dilalatil hadith sabiq, saboda dalil, ma'ana saboda nunin hadisin da ya gabata, akwai dilala, akwai nuni akan wannan magana da muka yi bayani a gaba. Gabar magana ta gaba, mala ya ce wa waliyul mayyit, su wane ne waliyan mamaci? Ana cewa waliyansa salama masa, waliyan su waye waliyan mamaci? Mala ya ce hum aqriba'uhu, su ne yan uwansa na kusa, wa warathatuhu, da magadansa. Ya hada da 'ya'ya maza, 'ya'ya mata, ya hada da jikoki, ya hada da 'yan uwa uba ɗaya, 'yan uwa uwa ɗaya, 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, duk su ne waliyan mamaci.
Allah ce fa yajuzu an yasuma anhu rajulun wahid min qarabatihi. To in an tashi ramuwa ya za a yi? Cewa mutum ne ya mutu ana bin shi azumi, ya sakaci bai rama ba har ya koma ga Allah. To hadisi ya tabbata cewa waliyansa su rama masa. To sai zama yana da waliyai da yawa, akwai 'ya'ya, akwai shaƙiƙai, akwai 'yan uwa maza da mata, akwai jikoki. To waye zai rama? Sai malai ce to ya halatta ɗaya daga cikin su ya rama azumin gaba ɗaya. Ana bin shi 10 ko 5, sai wani daga cikin 'yan uwa ya zabura ya ce to ni zan rama masa gaba ɗaya. To ya halatta wannan mutumin ɗin ya rama. Wa yajuzu an yasuma anhu jama'atun minhum bi adad al-ayyam allati ala al-mayyit. Kuma ya halatta a samu wasu jama'a daga cikin 'yan uwan su raba azumin a tsakaninsu gwargwadon adadin kwanakin da ake binsa. Ya sha azumi 10, yana da 'yan uwa guda 10, ya halatta kowa ya ɗaiɗai. In ya ɗaiɗai shikenan an rama masa. Ya sha azumi 20, yana da 'yan uwa 20, shikenan kowa sai ya rama ɗaiɗai, shikenan in ya rama azumi yayi. Ko kuma wani mutum ɗaya ce ni zan yi, ko mutum biyu su ce mu za mu yi, ko mutum uku su ce mu za mu yi, gwargwadon da yadda suka yarjejeniya tsakaninsu. Malam ce falau kana alal mayyit siyamu 30 yawman, inda shi wannan mamacin wanda ya rasu ana bin shi azumi, misali a ce ana bin shi azumi guda 30, bai rama ba gaba ɗaya, ma'ana watan gaba ɗaya ba shi da lafiya har watan ya wuce, kuma bayan wata ya wuce ya samu lafiya garau, ya yi sakaci ya kiramawa har wani abu ya kawo ya rasu ya koma ga Allah. To kaga kenan ashe ana bin sa azumi guda 30. Tunda ana bin sa azumi guda 30, wa sama anhu 30 rajul, kuma sai zama yana da yan uwa su ma sun kai 30 din. Sai suka ce to tunda haka ne, me zai hana mu raba azumin a tsakaninmu? Ma'ana sai mu raba azumin a tsakaninmu, kowa ya guda ɗaya tunda mu 30 ne. Mala ya ce kullu minhum yawman wahid, kowane ɗaya daga cikinsa ɗauki azumi ɗaya ya yi a rana ɗaya ɗaya. Wannan jaza, shi ma ya halatta, wannan babu laifi. Fa in lam yakul lahu waliyun yasumu anhu, to sai aka waye gari shi wannan mamacin ba shi da wani ɗan uwa wanda zai masa azumi, shi kaɗai ne, wala Allah baƙo ne a garin, ba a san ƴan uwansa ba, ba a san daga ina yake ba, ya zama ba shi da kowa, ko kuma yana nan amma duk ba sa nan sun rasu. Aw lam yarid waliyuhu sawm, ko kuma yawanci ma'ana shi waliyinsa din bai kai inda zai iya yin azumi ba, ko kuma bai san ma za a rama masa azumin ba. Fa inna yukhruju min tarikatil mayyit, to ai sai a fitar, ba wanda zai masa azumi, ko kuma shi waliyin ma bai isa ya azumi ba, ko kuma suna wani wajen wani garin daban labari bai je musu ba, to ya za a yi? Malace sai a fitar daga cikin abin da mamaci ya mutu na dukiyarsa ya bari. Me za a fitar? An kulli yaumin siyam, kullum mudda burrin yut'amu bihi masakin. Ma'ana sai a samu dukiyarsa da ya mutu ya bari, sai a fitar da adadin abin da za a iya sayan abinci na kamar mudu guda 30 wanda kullum za a iya ci da miskini ɗaya. Sai a fitar da wannan kayan abincin, ko a fitar da wannan dukiyar a sai kayan abincin, sai a ciyar da ainihin wato su miskinai sakamakon wannan azumin da ya mutu bai rama ba. Abinda malam yake so ce mana a nan, mutum ne ya sha azumi kwana 30 saboda wata larura ta rashin lafiya, kuma azumi ya wuce. Bayan azumi ya wuce, Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, yana da dawa, yana da hali da zai iya rama wannan azumin, amma Allah cikin ikonsa ya zauna da gangan ya ƙi rama wannan azumin har tsawon kwana, ma'ana ya zauna ya ƙi rama azumi har Allah ya masa adali ya mutu ya koma ga Allah. To abu na farko shine yan uwansa magada su za su rama masa. In za su raba, kowa ya ɗauki ɗaiɗai su 30, kowa ya azumi ɗaya, kowa ya ɗauki ɗaya a 30 yayi. In ma mutum ɗaya ci zai 30 ɗin gaba ɗaya yayi. To sai aka waye gari ba shi da ɗan uwa ko ɗaya, ko kuma ƴan uwan ma suna wani wajen su ba su sani ba, ko kuma yana su ba sai su yi azumi ba. To ya za a yi? To akwai abin da ake kira tarika. Tarika ita ce dukiyar da mutum ya mutu ya bari kafin a raba gado. Duk dukiya idan mutum ya mutu, dukiyarsa kai ana kiranta tarika. Sai an fitar da waɗansu haƙoƙi, wannan dukiya take zama gado ga ainihin wato su magada. Na farko akwai abin da ake kira tajhizul mayyit. Tajhizul mayyit shine abubuwan da za a haɗa mamaci, irin su likafani, Irin su makara da za a kai shi, irin su inda za a binne shi, da duk dai wani abu. In ya zama waɗannan abubuwan da kuɗi ake saye ko da dukiya ake saye, kuma ya zama ba wani wanda zai saya ya bayar, to za a ɗiba daga cikin wannan dukiyar da mamaci ya mutu ya bari ne kafin a raba gado a yi waɗannan abubuwan. Abu na biyu, akwai abin da ya shafi wasiya. Sai zama kafin ya rasu ya yi wasiya da abin da bai kai 1/3 na dukiyarsa ba, kuma ya yi wasiya ga wani wanda baya da gadon shi. To a nan ma a cikin wannan dukiya da ya mutu ya bari, a cikin ta za a ɗiba a miƙa wannan wasiya ɗin. Abu na uku shine bashi. Ya zama ya mutu ana bin sa bashi, masu bashi ba su yafe ba, sannan ba wani wanda ya biya wannan bashin. To a cikin wannan dukiyar da ya mutu ya bari, to a nan za a ɗiba a biya wannan bashin. To ƙarƙashin bashin nan kuma akwai bashin Allah. Bashin Allah Maɗaukakin sarki shine wannan azumin wanda ya mutu ya koma ga Allah bai rama ba, tare da cewa yana da iko ya rama. To a nan sai a ɗiba, kuma gashi baya da ƴan uwa kwata-kwata wanda za su iya yi masa wannan azumin. To a nan sai a ɗiba a cikin wannan dukiyar, sai a je a so kayan abinci ko a ɗebi kayan abinci a zo a ci da miskinai, adadin miskinai guda 60, ma'ana a ci da kai miskinai sakamakon wannan azumin da bai rama ba, a ba su adadin wannan abincin, kowane miskini a bashi mudu ɗaya ya ci ya ƙoshi. To wannan shine abin da malam yake so ya bayyana mana anan kenan. Malam ya ce wallahu a'la wa a'lam. Wannan shine ƙarshen majalisi na 8 daga cikin majalis na wannan makaranta ta mai albarka, shine majalis ma'ana makarantar Ramadan. Majalisi na 9 daga cikin wannan majalis na wannan makaranta mai albarka na makarantar Ramadan shine majalisi al-majalisu tasi. Majalisi na 9 malai ce ma ja'a fi siyami tatawwu, abin da ya zo akan azumi na tatawwu'i, azumi na nafila. Azumi na nafila. A baya mun ga bayani akan abin da ya shafi azumi na wajibi, tun daga abin da ya shafi yanda Ramadan yake shiga da yanda ake yin azumin watan Ramadan da abubuwan da suke sa dole ne a tashi da azumi, da lokacin fara azumi, da lokacin gama azumi, da abubuwan da suke bata azumi, da abubuwan da suke gyara azumi, da yanda ake ramuwar azumi, da yanda waliyai suke ramuwar azumi, da dukkanin al'amuran da suke da alaƙa da azumi na wajibi. To yanzu kuma za mu tashi akan azumi na tatawwu'i, wanda shi ba a Ramadan ake yin shi ba, ana yin shi kafin Ramadan, ana yin shi bayan watan Ramadan. Me yasa aka ambaci azumin tatawwu'i da tatawwu'i? Malace sumiya siyamu tatawwu, sumiya siyamu tatawwu fi muqabili siyamul wajib. An ambaci azumin tatawwu'i ne dan ya zama kamar yana fuskantar azumi na wajibi. Ma'ana dan shi wannan na wajibi ne wanda ya zama wajibi a kanka, wanda in ka yi shi abu na farko ka sauke nauyin da ke kanka, sannan in ka yi dan Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. In baka yi ba kuma, na farko baka sauke wannan nauyin ba, na biyu kuma ka saba wa Allah. In ba wata larura ko wani uzuri ya hana ka kai ba daga cikin larura da uzurin da muka ambata a baya. To amma shi azumin tatawwu'i shine azumi na nafila, azumin ganin dama, azumin neman lada wanda bai zama wajibi ba. Idan mutum ya ga dama ya yi, mutum ya ga dama ya bari. In ya yi dan Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada, Allah zai ƙara kusantar da shi zuwa gare shi, Allah zai ɗaga darajarsa da makamancinsu. In bai yi ba kuma ba ya da laifi, amma ba zai samu waɗancan abubuwa ba ta hanyar shi. Kamar misalin me azumin, kamar misali daga cikin azumin tatawwu'i akwai siyamu ayyam, ma'ana siyamu thalathati ayyam min kulli shahr, azumin kwana uku na kowane wata. Azumin kwana uku na kowane wata yana daga cikin azumi na tatawwu'i. Hakanan azumin ranar Litinin da Alhamis na kowane sati, hakanan azumin Ashura da Tasu'a, azumin Arafa da makamantansu. Yana gani ana nuna min kamar yanayin lokaci yayi, za mu tsaya a ƙarshen majalisi na 8. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu haɗuwa ta gaba, za mu tashi a majalisi na 9 daga cikin waɗannan majalis ɗin na makarantar Ramadan. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure akai, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.